منذ كان في المهد سبيا. A yan uwa, jiya mun yi shimfiɗa doguwa ta Ayatul Kursiyu, to yau kuma za mu fassara Ayatul Kursiyu ɗin. A jiya mun ba da fa'ida ta tafiya ta Ayatul Kursiyu, wanda daga Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai ne, kamar yadda na faɗa. Mun yi kuskuren adadi. Na farko, ana karanta Ayatul Kursiyu a kafa 41, Lakad ja'akum 19 ne, sai na manta na ce 17. Salatul Fati shi ma 19. Idan mutum zai yi tafiya, to yakan karanta wayan nan, insha Allah ta'ala zai zamanto masa sari ya je lafiya kuma cikin sauri. Yana da hasa'is da yawa a cikin wannan sirri da Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai ya bayar. Shine Ayatul Kursiyu kafa 41, Laqad ja'akum 19, Salatul Fatihi shi ma 19. Sannan kuma Ayatul Kursiyu tana da adadi babba, wanda abu idan ya girma ya kai ya kawo sannan ake yin ta. Kowace irin masifa ma sai ta girma, in cuta ne, in ma menene, in ma dai buƙata kowace iri idan ta girma, to ana karanta 82,000. To in dai mutum aka ce ko yanka kafansa za a yi ko meye za a yi, cuta ya gagara, to insha Allah in dai an yi wannan ba za a yanka kafan ba, kuma sai ya warke ya tashi. In ma na mutuwa ne, daga baya ya koma ya mutu. Ba wani buƙata da ta sananta wanda za a yi wannan adadin Allah bai biya bukatansa ba. Ayatul Kursiyu 82,000 ana tofawa mutum in rashin lafiya ne, in kuma buƙata ce haka sai a zauna a karanta shi, kuma sai a yi sadaka, a yi tawassali, a gaya wa Allah buƙata, insha Allah ta'ala mujarrab wannan. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله، أي لا معبود بحق في الوجود إلا هو. Ai babu abun bautawa, ba abun bautawa wanda ya cancanta a bauta masa bi hakki da gaskiya fil wujudi, a cikin samammu kaf gaba ɗaya. Ba abinda ya cancanta a bauta masa a cikin kaunu gaba ɗaya illa huwa, sai shi. Shi wannan Allahu ismul jalala. La ilaha, ai la ma'budu bil haqqi, babu abun bautawa da gaskiya fil wujudi, a cikin samammu kaf gaba ɗaya, illa huwa, sai shi. Alhayyu adda'imul baqa'i, wanda rayuwarsa kuma dawwamammiya ce, wanda kuma rayuwarsa dawwamammiya ce. Rayuwar Allah ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe. Allahumma ya anta awwalu falaysa qablaka shay'un, wa anta akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta batinu falaysa dunaka shay'un. Ba shi da wani farko wanda za a ce to Allah yana da farko. Ba wata rana da za a ce to yanzu fa ƙarshen Allah zai kare, babu wannan. Adda'imul baka'u, baka'insa ma'ana wanzuwansa, rayuwarsa dawwamammiya ce. Amma kullu nafsin Za'iqatul maut. Duk abin da ba Allah ba, to yana da farko, yana da ƙarshe. Alqayyumu almubalighu fil qiyam bi tadbiri khalqihi, wanda ya kai matuka a wajen sayuwa cikin jujjuya halittunsa, ya kai matuka a wajen sayuwa akan al'amura na halittunsa. Kai dai kanka kawai idan ka dubi kanka, halittan da Allah ya yi maka, irin rayuwarka, ka san Allah ya saya ya yi maka shiri mai kyau. La ta'khuzuhu sinatun. Shi Ubangiji Allah subhanahu wata'ala gengedi baya kama shi. An bai zancen ko? Ai inda zai yi gengedi, to duniyan gaba ɗaya sai ta rushe. An bai zancen ko? Wala naumun, balle ma kuma a ce bacci, wanda shi gengedi ma baya kama shi. Kuma idan hankalinka ba zai kama ba, dan an ce Allah baya gangadi, baya gengedi, baya bacci, ai wannan aba ce mai sauƙi. Cikin halittunsu ma akwai wanda ba sa bacci. To yanzu mala'ika ai baya bacci. Kawai zancen ba? An fahimci zancen ko? Mala'ika bayya ci, bayya sha, bayya bacci, bayya jima'i. Ka gane ko? To saboda haka yanzu ai azumin da muke yi ma mun sumfatu da ne siffan mala'iku ai. To wani burga yanzu za su yi mana? Mu ma yanzu ba ma ci a cikin wannan rama, ba ma sha. Kaga mun ɗauki siffan su ai yanzu ai ko? To saboda haka shi Allah sai aka fara da ƙaramin gyangyaɗi ma bai yayi. Wala naumun, balle kuma a ce bacci. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Nasa ne, kuma bai hadu da kowa ba cikin mallakar wayannan abubuwa. Duk wani Ubangiji wanda yake takama shi Allah ne, ya gaya mana wani sama ya halitta a cikin samman nan. Wala ya zo ya samu saman bakwai, ya zo ya samu kasan bakwai, na Allah ne. An fahimci zancen ko? Saboda haka ko kafirai sun san cewa saman nan mallakar Ubangiji ne. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, na Allah ne samman bakwai da abin da yake cikinsa kaf na Allah ne. Wa ma fil ardi, duk abin da yake doron kasan bakwan nan, ruwa ne, itace ne, duwatsu ne, dabbobi ne, ba ma yadda za ka yi ka ce naka ne, saboda ai ka zo duniya ka tarar da wayannan abubuwan, balle ka ce naka ne. Sai da aka yi wayannan kafin aka halicce ka. To kaga rigima ce ka ce ma sama taka ce ko kuma kasa taka ce. An bai ta ko? Mulkan mallaka, wa halkan da halittan, wa abidan. An bai ta ko? Mulkan duk mulkinsa ne, wa halkan duk halittansa ne, wa abidan duk bayin Allah ne. Duk abin da yake cikin sammai bakwai, duk abin da yake cikin kasan bakwai, dukka gaba ɗayansu kankaran kaf na Allah ne. Ma'ana ku a tasarruf, tasarrufin wannan duk duniyan ba mai tasarrufin Allah. Shi yasa Allah da yake nuna wa mutane isarsa, rafa as-samawati bi gairi amadin tarawunaha. Shine ya kafa saman nan ba tare da wani fila da ya je ya riƙe shi ba. Inda akwai fila ai za a dinga bugawa a sama ai kana tafiya a jirgin sama. Ba wata fila da ya riƙe saman nan. Kuma tun da ake har zuwa yau ba inda ya yi crack ko inda ya bantaro, babu shi. Kuma ikon sai da aka yi su kama kafin aka yi kasa ɗin. Kuma duk wani mai gini duk isarsa sai ya fara daga foundation. Wai a nuna maka allantakan. Amma zan jago ba wani magini da yanzu zai zo kawai ya kafa saman nan kafin ya zo ya yi kasa. Ba yadda zai yi ginin nan bai sa filolin nan ba. Ba yadda zai yi opsiya bai sa filolin nan ba. Rafa as-samawati bi gairi amadin tarawna. Shine wanda ya daga sammai ba tare da wani fila ba. Saboda haka mulkan shi yake da tasarrufin sammai din. An fahimci zancen? Wa halkan Ai ijadan, duk wani halittan da ka sani, wanda ka sani, wanda da baka sani ba, duk Allah shi ya halicce su. In kai akwai abin da ka halitta sai ka faɗa. Kuɗa ba mu yi samu halitta ba. Kuma ya san da cinsa, ya san da shansa. Wannan shine abin da yake burge ni da Allah. Wai kar ka duba wa wannan abin a ƙarami ne ko za ka ɗauka Allah bi a'a, ba abin da cikin halittun nan Allah bai san da shi ba. Amma yanzu wallahi tallahi gwamnan Adamawa bai san mu ba. Wallahi bai san mu ba. Bai san a kashi 100 ko kashi 1 bai san mutanen Adamawan ba. Wanda ya ci bai sani ba, wanda ya sha bai sani ba. Ka bai zancen ko? Ba shugaban kasa bai san kashi 1 a cikin mutanen da cikin, a cikin kashi 1000 bai san kashi 1 ba. Amma Allah sun su dabbobi, mutum, har na jariri har na ciki, Allah ya san me yake ci. To shi ya samo su. Wa abidan ai mamluki na lahu, gaba ɗaya duk halittun sama da kasa mallakar Allah ne. Ba kada abin da ka mallaka ƙwaya ɗaya. An fahimci zancen? In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abdan. Dukka. An fahimta ko? Bayin Allah ne. Babu fa jayayya fi kauni samawati wal ardi mulkan lillahi. Babu jayayya tsakanin kafirai da musulmai, da wanda ya san Allah da wanda bai san Allah ba. Wala niza'a fil kauni fi kauni samawati wal ardi mulkan lillahi ta'ala. Babu a wannan gurin ba jayayya. Kafiri ma ya san sama na Allah ne. Ko dodo yake bautawa ya san ba dodo ne ya halicci saman nan ba. An bai zancen ko? Dalili, wala in sa'altahum man halaka samawati wal arda la yaqulunna halakahunna al azizul alim. Wala in sa'altahum, inda zaka tambayi kafirai. An bayyana ko? Shin man halaka samawati wal arda, da Allah muna tambaya ya ku kafirai. Muna kasafa, kun gane inda nake din ko? To inda zaka tambaye su man halaka samawati wal arda, wai shin da Allah wa ya halicci saman nan? Gunkin kulaza ko kuma waye? Za su ce la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Wannan Ubangiji shi ya halicce su. Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci sammai bakwai, shi ya halicci kasai bakwai. Babu ja a wannan. Ba wani wanda zai zo ya maka karya ya maka burga ya ce saman nan nasa ne. Duk duniya babu shi, karyansa. Ba shi ba, an zo babansa ya zo ya tarar da duniya. To wani karya zai maka? Kawai zai ce ko? To man zallazi ay la ahadan yashfa'u indahu illa bi iznihi lahu fiha. Man zallazi, ba wani, ay la ahadan, babu ɗaya daga cikin halittu, yashfa'u indahu, zai yi ceto a wajensa, illa bi iznihi lahu fiha, sai da izinin Allah. A ranar kiyama ba wani mai ceto illa bi iznihi. Akarkalla, bismillah. Ga wajen darduman nan, ku shimfiɗa masa darbuda na a gema ya jingino. Akarkalla, ya azumi? Alhamdulillah. An fahimci zancen? La ahadan, babu ɗaya, yashfa'u indahu, wanda a ranar kiyama zai buga ƙirji ya ce zai ceci kaza ko shi zai ceci wane, illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Ya'lamu ma baina aydihim, ai alhalka ya san gaban halitta, wa ma khalfahum, da abin da yake bayansu. Ma'anar ya san duniyansu, ya san lagiransu, ya san gabansu, ya san bayansu. Ai min amri duniya wal akhirati, ya san al'amuransu na duniya da na lahira kaf gaba ɗaya.
In baka fahimta ba, a yanzu nan Allah ya riga ya san waye zai shiga aljanna, waye ba zai shiga aljanna ba. Kawai zan ce ko wannan ba lahiran ba fa, yanzu wannan rayuwar da ake yin nan shi a wajen Allah kamar fim ne, an yi an gama. Yanzu kawai kaset ne an sa shi yana tafiya. An bayyana ko? Wannan zaman duk an yi shi a alamun zarri, yanzu kawai ana maimaita shi ne. An bayyana ko? Yau tun fil azal a rubuce yake a wajen Allah. Yau ɗin nan a yanzu nan zan zauna a nan in yi tafsiri, a rubuce yake tun fil azal. Kamar zan ce ko? Ba wai yanzu ba ne ake shirya ta ake yin ta. Sai ya alamu ma bayna aidihim wa ma khalfahum. Shi yasa aka ce ayatul kursi ɗin nan ita ce shugaba, saboda ya kammala komai na siffofin Allah. Kasan inda yanzu abin a yanzu ne ake shirya ta, ai wani abin ba zai sanu ba. An bayan zan can ko? To amma shi komai a wajen Allah. Yanzu ba shekaran jiya muka yi abin nan karatun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Tun afil azal Allah ya kira annabawa 124 suka yi alkawari a gabansa. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ay la ya'lamuna shay'an min ma'lumatihi. Babu wani wanda ya kewaye wani abu daga cikin ilimin Ubangiji. Ai wala ai la ya'lamuna shay'an, ba su san komai ba min ma'lumatihi cikin ilimin Ubangiji. Ba wani wanda ya san wani abu a cikin ilimin Ubangiji illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so ya sanar da kai shine kawai ka sani. An bai zan can ko? Yanzu dan ilimi yanzu ba mun fara ba, subhanaka allahumma subhanaka la ilma lana, me muka ce? Illa ma allamtana. To babu wani ilimi da wani mutum ko na turanci ko na ikoce irin ilimi ko na zamani ko na duniya, abin da Allah ya ɗiga maka ka sani shine kadai. An yu'allimahum bihi, abin da Allah ya sanar da su min ha daga cikin ilmin, bi akhbarin rusuli, daga cikin labarurukan manzanni. Allah ya sanarwa manzanni, manzanni sun zo sun gaya mana abu kaza abu kaza abu kaza, shikenan daga nan ai muka san sallah, muka san azumi, ba da sai da Allah ya ba da labari muka sani ba. Wasiya kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyuhu, kujerar Ubangiji, wasi'a ta yalwanci samawati sammai bakwai wal arda da kuma da kasai bakwai. Dungurugum kenan. Al'arshin ba wannan ba magana al'arshi yake ba fa. Ita kursiyu din ta fi saman bakwai, ta fi kasan bakwai. To a ina take? Yanzu lamari magana ta girma kenan fa. An bai zancen ko? Kursiyu din ba je wajen al'arshi ba fa. Kursiyu din ta girmi saman bakwai, ta girmi kasan bakwai. An fahimci zancen? Sha sa wasu malamai ma suke cewa to kursiyu nan ma'anawiyya ce, kawai wani kudurar Ubangiji ne. Al'arshi kudurar Ubangiji ne. An fahimci zancen ko? To yanzu duk da yadda aka ce ba kursiyu tana ina, zaka ce tana sama. To a ina take? Wasu malamai suka ce kursiyun tana gaba da saman bakwai. A to ai ba za ta iya ta zauna a cikin sama ba ai, tunda ta girmi saman. An fahimci karatu? Shi yasa ba lafiyanka, zaman lafiyarka kawai ka yadda da abin da Allah ya faɗa sai ka zauna lafiya. An fahimci zance ko? Kila aka ce a haɓa ilmuhu bihima. Wasu malamai suka ce a'a, kursiyun nan ma'ananta ilimin Ubangiji ne ta kewaye, ta yalwanci sammai bakwai da kasai bakwai. Wasu malamai haka suka ce.
Ilimin ubangijin ta yalwanci, ta yi wa saman bakwai da kasan bakwai tintinkau. Wakila wasu ka ce a'a, alkursiyu nafsuhu, shi kujeran ta Ubangiji kanta mustamilun alaihi ma, ita ce tana ɗauke da saman bakwai da kasan bakwai. Dukka za ta ɗauki saman bakwai da kasan bakwai, bata motsa ba. Li azamatihi, saboda girmanta, saboda girman al'arshi. Li hadisin, saboda hadisin da ta zo, masamawati sab'u fil kursiyi illa kadarahima sab'a ulqiyat fi tirsin. Yace saman bakwai ɗin nan, bari mu faro daga kasa. Hadisin doguwa ce. Malamai suka ce wannan kasan da muke kai da duwatsunmu da faɗinta da tekunta da girmanta, inda duk zaka ɗauka kasa shi kasa ta biyu, inda kasan zobe ne ka jefar a daji. Akwai ranar da zaka gane wannan zoben, musamman a ce kana tafiya a jirgin sama ne sai zoben ta faɗo. Akwai ran da zaka gane wannan? To haka wannan kasan da muke ciki za ta bata fat a kasa ta biyu. Sama ta kasa ta ɗaya da ta biyu, duk in ka ɗauka ka jefa su ta uku, su ma batawa za su yi fat, ba za su sake samun su ba. Na ɗayan da na biyu da na uku, in ka jefa su a ta huɗu, su ma za su bata fat. In ka ɗauko ɗaya da biyu da uku da huɗu, in ka jefa ta a biyar, su ma ɓata za su yi har abadan, ba za a iya gane su ba. Inda ka san zobe ne ka jefa da shi a daji. Na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shida, na bakwai, in ka ɗauka ka jefa su a da na shida, in ka jefa su a kasa ta bakwai, inda ka san zobe ne ka jefar da shi a daji, ba za su sake samunta ba. Shi yasa a nan hadisin a dunkule ya kawo ta. Akwai hadisi da kuma ya kawo ta da doguwar haka. To wannan kasan bakwai din, ita ma inda za ka ɗauke ta ka jefa ta a sama ta ɗaya, ita ma haka za ta ba ta fat. To a taƙaice wannan kasan bakwai ɗin da sama ta ɗayan, in ka jefa shi a ta biyu, su ma haka za su bata. Wannan kasan bakwai ɗin da sama ɗaya ɗaya da sama ta biyu, in ka jefa su a uku, su ma haka za su kasance. Kasa bakwai ɗin da sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku, in ka jefa su ta huɗu, su ma batawa za su yi. Kasan bakwai nan da na ɗaya, ka saman ɗaya da biyu da uku da huɗu, in ka jefa a ta biyar, su ma batawa za su yi. Kasan bakwai da sama ta ɗaya da biyu, uku, huɗu, biyar, in ka jefa su sama ta shida, su ma ɓatawa za su yi. Idan ka ɗauko kasan bakwai da sama ta ɗaya da ta biyu da uku da huɗu da biyar da shida, in ka jefa ta a ta bakwai, su ma gaba ɗaya ɓata fat za su yi, ba ranar da za ka gane su. Amma zancen ko? To yanzu ne muka zo inda muke. In ka ɗauko saman bakwai da kasan bakwai, idan ka jefa su akan kursiyu, to gaba ɗaya ba ranar da zaka iya gane su, sun bata kenan fat. Shi yasa Allah ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Shine a nan ya kawo ai masamawati sab'a, wannan sammai bakwai din, idan ka jefa su fil kursiyu akan kursi, illa ka darahima saba, kamar dirham ne, kamar kabo ne guda bakwai, ulkiyat fitirsi, ka aka jefa shi da abin da ake kakkabo makamai ɗin nan, nukiliya kenan ko, wanda ita take kakkabawa ɗin nan. To wannan idan ya jefo abu, ai kaga in ya fado sai dai ai ta nema da na'ura. To haka dukka ka saman bakon nan za su bata akan kursiyu. An fahimci karatu? To mu dawo. Ita kasan bakwai din da saman bakwai din da kursiyu din, duk in ka ɗauka su kuma ka jefa su akan al'arshi, ba ranar da zaka gane su gaba da gabanta. Ana fahimtar zancen? To mu dawo. Ba al'arshi yanzu ita ce mai girma ba kenan? Ko ba ita ba ce? Eh? To ita al'arshi din, wata rana wani maciji sai ya je ya kewaye ta so bakwai, ita al'arshin.
Kana fahimtar zancen? Sai ya fito yana tafiya, sai wani mala'ika ya ce kai ka san me ka zagaya kuwa? Ya ce a bai sani ba. Ya ce wannan fa shi ne al'arshin Ubangiji mai girman nan, shi ne fa ka je ka zagaya. Ya ce ah, ashe rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, ashe al'arshi ashe ba ta da girma, ashe na fita girma ni ma, in ji maciji. Sai ya yi ɗagawa. Sai Allah ya ce to ke ma kenan, to shi kenan mai ɗan wara darule. Sai can kuma ga wani maciji, shi wannan macijin yana kwance yana bacci, wanda ya kewaye al'arshi sau bakwai fa, yana kwance yana bacci. Ka gane ko? Wani maciji ya zo ya shiga ta hancinsa, wannan ya je ya zagaya cikin har ya fita ya tafi, shi bai sani ba. Shi wannan macijin da ya kewaye al'arshin fa ya zo ya samu wani maciji yana bacci, sai ya shiga ta hancin wannan ɗin. Kamar zancen ko? Ya shiga ya yi yawon duniyan nan a cikin macijin, ya zo ya fita ta wannan macijin, ta wannan hancin. Shi wannan macijin inda ka san wani gadangare ya shiga haka bai sani ba. Baya ya farka aka ce kai ko kana labari, macijin da ya zagaya al'arshi so bakwai fa ita ce ta zo ta fita, ita ce ban sani ba har ta zo ta fita ta tafi. Ya ce ai ita ce. Ya ce ashe na fita girma ita ma, ashe kaka da duk duniya ba mai girma na. Shi ma bai daddara ba. Shikenan sai Allah ya jefa masa wani kishin ruwa, sai ya je kogi, shi wannan mai baccin sai ya je shan ruwa kogi. Yana zuwa sai ga wani kwado, shi kuma yunwa yake ji. Kamar zancen ko? Sai ya ɗauki wannan macijin, yana kallon wannan maciji sai ya yi mata loma ɗaya. Sai ce to alhamdulillah da Allah ya bani loma ɗaya yau na haɗiye. Ka bayan zancen? Sai ake ce kai ka san me ka haɗiye ba kana cewa loma ɗaya? Macijin da ya zagaya al'arshi sau bakwai mafa ya shiga cikin wannan ya fita ya tafi bai sani ba. A ce to in haka ne ashe duk duniya ba mai girma na. Sai kogi ya ce masa kai kwado, ka shiga hankalinka. Ya ce irinka nawa kuke ciki na, kai kadai ka zo kana yi min ɗagawa dan la rufe min baki. Ya ce mitubi, eh haka ne lamarin yake. Kwado nawa a cikin teku? Ya ce to kuma wani ɗagawa kake kai irinka dubu na haɗiye na zauna kuma kana yi min wani barazana. Ya ce mi fami fasarai mitubi. Daga nan tekun ya ce a ashe haka ne ba mai girma na kenan. Allah ya ce ruwa ke ma? Ya ce to shi kenan. Sai Allah ya umarci wani mala'ika ya je ya yi aski. Kaga za a yi aski ai dole sai an sa ruwa ai gashi ya jiko. An fahimci zancen ko? Yana zuwa ya sa kansa rabi ya jika, rabi ya samu ruwa, rabi bai samu ruwa ba, teku ya kare. Sai ya fito yana gurnani, barazanan banza, gashi nan yanzu zan yi aski nan a jike nan ko diga ɗaya bai samu ba, kin kare kin zo kina cewa mutane ke kaza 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 kaza. Ce ashe in haka ne, ce duk cikin yanzu duniya ai ba mai girma iri na. Shi ma yana ta gurnani, sai Allah ya hada shi da wani mala'ika. Ya ce kai kaɗai kana magana, ya wannan tekun nan ne wai yana barazana, shi ne yana da girma waye yana da yawa kaza kaza. Na je zan yi aski, ruwan na sa ruwa guda ɗaya gashi rabin gashi nan ko ruwa ɗigo ɗaya bai samu ba. Ya ce yanzu kai me bukatanka? Ya ce ruwan da zan yi aski ne. Sai hop sai gashi yana banda-banda, don Allah a ceto ni, don Allah a cece ni. Sai shi wannan mala'ikan ne ya gode wa Allah, ya ce ina Ubangiji ni bawanka ne kaskantacce, ban kai ko ina ba. Ya ce to ka kiyaye kanka, da ka nuna kai ma sai mu nuna maka. To saboda haka wannan ita ce kursiyu din.
To abin da ake magana har yanzu, idan ka ce Allah subhanahu wata'ala yana zaune akan kursiyu ko al'arshi, to magana kuma za ta canja. An fahimta ko? Don tukunan yanzu in muka damke ka, shin ka gaya mana asalin kursiyu din ma tukunan? Kaga sai dai ka bar wa Allah ikonsa. Ko bai zancen ka ba? Yawwa, yanzu nan kawai a zo a ce maka kai yau na ga abun mamaki. Me ya faru? Wata 'yar kurkura ce ba irin mota kurkuran nan, tana ɗauke da trailer Dangote cike da siminti, yanzu ta wuce ta. To saboda haka ayin ana magana ta halittun Ubangiji, kawai ka bar wa Allah kayansa. An fahimta ko? Saboda haka ba za mu sawaita nan ba. Ita dai yanzu wannan ita ce al'arshi din, a kursiyu din. Sai lokacin da muka je kan al'arshi, a nan ne za mu ware zare daga baki zuwa fari. Ai magana ka ce al'arshi Ubangiji yana kanta. To in yana kanta, da manzo Allah ya yi Isra'i, ya me yasa aka wuce al'arshin? An fahimci zancen? To Allah subhanahu wata'ala ya ce wala ya'uduhu ay yuskiluhu hibzuhuma, ba zai wa Allah nauyi ba, ba zai wahalar da Ubangiji ba kiyaye wannan sammai bakwai din da kasai bakwai, hibzuhuma kiyaye su, ai samawati wal arda. A'a, ba zai wa Allah wahala ba, bai kai komai ba. Yanzu ba da gashi nan ba, kurshiyu kawai ya fi su girma. An bai zancen ko? To saboda haka kaga ai bai kai komai ba a wajen Allah. Wa huwal Aliyu fawqa khalqihi bil qahri, shi maɗaukaki ne wanda yake sama da halittarsa bi qahri da rinjaye. Saboda haka ba wani abin da zai zo ya rinjayi Allah. Al-azimu al-kabiru, ai mai girma. Shi yasa zaka ga ayatul kursiyu da azimun aka cika shi. Zaka ga laqad ja'akum da azimu ne ƙarshe din. Za ga salatul fati ƙarshen azimun ne. Sirrika ne wani daban shi kuma. Na'am.
لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. والله سميع عليم.
Allahu akbar. La ikraha fid din. Qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wusqi lam fisama laha. Wallahu sami'un alim. La ikraha fid din. Babu tirsasawa fiddini a cikin addinin Allah. Ala duhuli fihi, a bisa mutum ya shiga cikin addini. Ma'ana ba za a tilasta kowa ba don ya zo ya shiga addini. A ka saya in ka yi tunani kaga za ka yi musulunci, ka san cewa Yesu ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ba abokin Allah ba ne. Wannan duk shiririta ne ake yi muku. Ka yadda cewa Allah nan na gaskiya shi ya halicci sammai bakwai, shi ya halicci kasan bakwai, shi ya halicci Yesu, shi ya halicci Sayyida Maryam. To ka zo ka shiga addini. Saboda haka babu tilastawa. Kai ba musulmin, la ikraha fi din. Wallahi babu tilastawa. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. In kana so kai imani ka bi Allah, in ka ki kar ka bi. In kana so kai sallah, in ba ka so kar ka yi. In kana so kai azumi, in ba ka so kar ka yi. In kana so ka fidda zakka, in ba ka so kar ka fidda zakka. In kana so ka je ka yi aikin haji, in ba ka so kar ka yi aikin haji. La ikraha fid din. Babu tilastawa a addini.
Wanda ya so ya bi Allah, in ka ki kar ka bi Allah, ba za mu tilasta maka ba. Amma akwai ranar kin dillanci. In kana so ka yi zalunci, in ba ka so kar ka yi zalunci. In kana so ka zama mutumin kirki, in ba ka so ka zama mutumin banza, la ikraha fid din. Kana da cikakken yanci a addini. Ka je ka yi duk abin da iskanci da fusararka duk ka je ka yi. Billahi la ilaha illa, dan kan da Allah zai yi maka, baka kai Fir'auna ba, baka kai Hamana ba, baka sun wuce. Saboda haka faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lizalimina naran. Kana so kai imani, baka so kai ba wani zai tilasta maka. A ni sai lokacin da ma an ce kar in bari, in bari a nan ne ma ni nake sake ki sake fusara cewa din ki duk fusaran da kike so. In kin buɗe gashinki, wata gindinta take budewa, ba ta bi ki ba. To wata iskanci kika yi? In ke karuwa sai kin shiga ɗaki ki rufe, wata haka bulufin take yi. Saboda haka ba wani iskancin da za ka yi ba a duniya wanda wani ba a riga ki yi ba. In ma kai namijin ne, ba wani iskancin da za a ko wani yaro mawaki shi ma ba irin ya ce ma da zai saki wasu wakokin ba sa a Ramadan. Daga baya ya shiga taitayinsa ya ce ya janye su. To ko bayan Ramadan ka saka, ubangijin Ramadan ba zai barka ba. Ka yi duk abin da kake so. Wala tallahi ana nan Allah zai danko ka, irin ka dubu nawa suka tafi. Nawa muka kalla ga wani mawaki Fela sunansa a Lagos. Shi in zai yi wakan da pant yake yi. Zindir. Daga shi sai fan. Matan da suke rawa duk pant suke sawa. Yau Fela baya duniya shekara nawa? Saboda haka wani barazanar za ka yi? Duk iskancinka wasu sun riga ka. Ba abin da ya canju, ku yi duk iskancin da kuke so a TikTok. Allah yana nan yana kallon ku, yana jiran ku, yana madakata. La ikraha fi din. Wala ba za mu tilasta wa kowa ba. Bello Turji, kai duk abin da ka ga dama. Wallahi tallahi duk aikin banza ne zai wuce. Wata rana sai labari. In kana so ka tuba ka koma ga Allah, in ka ki kar ka tuba. Billahi la ilaha illa huwa, rana ɗaya Allah zai danke ka. Saboda haka me ba shasa addini mai sauƙi ne. Shasa Allah ce la ikraha fi din. Kad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Hakika shari'a ta riga ta bayyana min al-ghayy daga barna. Ai zahara bil ayatil bayyinati. Ayoyi bayyanannu sun bayyana anna iman rushdun. Imani ita ce shari'a. Imani ita ce shari'a. Saboda haka babu wani abu, shari'a ta riga ta bayyana, halaka ta riga ta bayyana. Inna hadaina ku sabila imma shakiran wa imma kafuran. Wal kubur gayyun, kafirci ita ce bata. Saboda haka kan ta bayyana rushd, shari'a ta riga ta bayyana, kafirci kuma ita ce bata. Nazalat fi man kana lahu min al-ansari auladun arada an yukrihahum alal islam. Wannan ayan ta sauka ne a bisa wani mutum ba ansare wanda yana da 'ya'ya, yana so ya tilasta su akan su musulunta. Allah ya ce kai, ni fa addini na ba haka ba ne ba. La ikraha fid din, babu tilasta wani a addini na. In kana so ka zo ka yi sallah, in kana so ka karɓi musulunci, in baka so kar ka karɓi musulunci. In kai ba musulmi, in kana so ka yi bauta, in baka so kar ka yi bauta. San makal. Duk mutanen duniya in suka taru suka bi Allah, ba mu kari Allah da komai ba. Duk duniya in muka ki bauta masa, ba abin da muka rage masa. An fahimci zancen ko? Wannan shine fa Allah da muke bautawa, ba dodo ba ne, ba mabukaci ba ne. An fahimci zancen? Kamar yakfur bi taguti, duk wanda ya kafirce wa tagut, al'ai ash-shaytanu, ya kafirce wa shaytan, aw asnam ko gumaka, wa huwa yutlaqu ala al-mufrad wal jam'u.
Wannan tagut ɗin nan ana sakanta akan zai zo da mufrad, ma'anan mufradi zai zo da ma'anan jam'i. Shine yutlaqu din ma'anansa. Wa yu'min billahi, ya kafirce wa tagut, ya yi imani da Allah, faqadistamsaka ay tamassaka bil urwatil wusqa. Lallai yayi ruko da igiyar Ubangiji mai ƙarfi wanda ba ta yankewa. A famina ai bil aqdil muhkami. E igiya ce mai ƙarfin bala'i wanda lam fisama laha ai inqita'a, ba ta yankewa igiyar Allah. Shi yasa Allah ke cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Igiyar Allah ba ta yankewa. In ka ga mutum ya taɓe, to igiyar ne ya saka. Wallahu, ku sani cewa shi Allah subhanahu wata'ala sami'un, mai ji ne, lima yuqalu, duk ga abin da mutum yake faɗa. Duk abin da mutum yake faɗa Allah yana ji. An bayyana ko? Ka faɗa a zuciyarka, ka faɗa a bakinka, sammakal, duk shi yana ji. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Wa in tubudu ma fi anfusikum aw tuhuhu yuhasibukum bihi Allah. Kai malam, Allah yayi fa. Alimun, kuma shi masani ne, bima yaf'alu, ga duk abin da mutum yake aikatawa shi masani ne. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Saboda haka la ikraha fi din, babu tilastawa, ku bar kowane shege ya shagantakansa. Akwai ayar da ba a gaya maka ba a yau? Akwai nasihan da ba a yi ba? Ai duk wanda ake masa nasihan saboda an ga shi musulmi ne aka yi. Amma idan ya kangare, ku rabu da shi. Ya kai in mace ce ta kai matan Annabi Nuhu. Zama da annabin Allah akwai abin da ya amfane ta? Matan da kuma ta bi Allah, ba a ƙarƙashin Fir'auna take ba, Asiya. Amma Allah ya sa ta aljanna. Wayancan kuma kana ta abdaini min ibadina salihaini. Fa hana fahuma walam yughniya anhuma min Allah shay'an wa qila dukhulan nar ma'a dakhilina. Saboda haka shirya a hannun Allah yake. Wanda Allah ya riga ya mai da ita zararriya ba za ta koma ba. Wanda Allah ya yi shi zararre ba inda zai je. Saboda haka kar ka bata kanka, kai dai ka faɗi wa kulil haqqu min rabbikum. Ka faɗi kawai gaskiya daga wajen Allah. In tana so ta shiryu, in ba ta so kar ta shiryu. In yana so ya shiryu, in baya so kar ya shiryu. San makal a wajen Allah. A to dan me aka yi wutan? Dan me aka yi wutan? Ai dan mutane aka yi. Ko me Allah ya ce? Ya yi wallazina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu. Ai saboda wutan aka yi saboda mutane aka yi wuta ai. An fahimci zancen ko? Na'am. Allahu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Na'am.
أولئك أصحاب النار.
Na'am.
هم فيها خالدون.
Na'am. Allahu ismul jalala. Waliyul lazina amanu. Ai Allahu waliyun, ai nasir. Shi Allah subhanahu wata'ala shi mai taimakon waɗanda suka yi imani da shi ne. Allazina amanu, shi mai taimakon waɗanda suka yi imani da shi ne. Yukhrijuhum min az-zulumati, kuma zai fitar da su daga duhu. Eh?
Ai duhun kafirci, ai kafirci duhu ne. An bai zancen ko? To ila nur, zuwa ga hasken imani. Idan kuka dawo nan, asbabun nuzul, qawluhu ta'ala Allahu waliyul ladzina amanu. Akhraja Ibnu Jarir an Ubadatu ibn Abi Lubaba fi qawlihi Allahu waliyul ladzina amanu, qala humul ladzina kafaru, humul ladzina kanu amanu bi Isa, su ne waɗanda suka yi imani da Annabi Isa. Falamma ja'ahum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam amanu bihi, da manzo Allah ya zo ma sai suka yi imani da shi. Kaga haske akan haske. An bai zancen ko? Wa anzalat fihim hazil ayatu, wannan ayan ta sauka ne akan su. Wa araja an Mujahid qala kana qaumun amanu bi Isa wa qaumun kafaru bihi. Yace akwai, ya kasance akwai jama'an da suka yi imani da Annabi Isa, akwai kuma jama'an da suka kafircewa Annabi Isa. Falamma a yayin da manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam, amana bihi allazina kafaru bi Isa, waɗanda suka kafircewa Annabi Muhammadu, a Annabi Isa, sai suka zo suka yi imani da Annabi Muhammadu. Wa kafara bihi, sai suka kafirce da Annabi Muhammadu, allazina amanu bi Isa, wanda suka yi imani da Annabi Isa, su kuma suka kafirce wa Annabi Muhammadu. Kaji wani juyin waina. An bayyana zanco? Sai Allah ya saukar da wannan. Wallazina kafaru, sani cewa waɗanda suka kafirce wa Allah, awliya'uhum tagutu, lallai tagutunsu, shaidanunsu, gumakansu, yukhrijunakum, suna fitar da su, minan nuri. Kaga ba ya gaya maka ba, fagu din yana zuwa da jam'i, yana zuwa da mufrad, wa huwa yutlaqu ala al-mufrad wal jam'u. Ba mun karanta shi ba? To kaga yanzu a nan ya zo da jam'i, ya ce fagu din yukhrijunahum, suna fitar da su, minan nuri, daga haske, ila zulumati, zuwa ga duhu. Zikrul ikhraji imma bi muqabalati qawluhu yukhrijuhum min az-zulumati. Wannan kalman a yukhrijunahum ɗin nan wataƙila ta zo ne tana muqabala da faɗin Ubangiji da ya ce yukhrijunahum min az-zulumati. Ba Allah ce yana fitar da su daga duhu yana sa su haske ba? To tana ta zo muqabalin wannan ne. Aw ko kuma fi kulli man amana bin nabiyyi qabla bi'satihi min al-yahudi summa kafara bihi. Ko kuma ayan nan tana magana ne akan duk wani mutumin da yayi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kafin a aiko shi, minal Yahudi, cikin Yahudawa, summa kafara bihi, kuma da manzon Allah ya bayyana ya ce shi Annabi Muhammadu ne, sai suka kafirce masa. Ula'ika, sani cewa wayannan mutanen, ashabun nari, wayannan su ne ma'abotan wuta, hum fiha khaliduna, lalle su wayannan za su dawwama a cikinsa. Alam tara.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allahu akbar. Alam tara ila allazina hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu mulka iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit qala Ibrahim fa inna Allaha yati bish-shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghribi fabuhita allazi kafar wallahu la yahdi qawma adh-dhalimin. Alam tara, Al-istifhamu li taqriri naf'i ma al-ta'jibi wal ma'ana alam yantahi ilmuka, wai shin ilminka bai faɗaka ba ne ka kara ka gane? Ilal ladzi hajja ay jadala Ibrahima, izuwa ga wanda ya zo yayi jayayya da Annabi Ibrahima fi rabbihi, a cikin ubangijinsa. Kawai an atahu Allahul mulka, kawai saboda Allah ya bashi mulki ya rudu yayi ɗagawa har ya zo yana mujadala yana jayayya da Annabi Ibrahim. Shin baka faɗaka ka gane wannan labarin ba? Hamalahu baqaruhu bi ni'matillahi, girman kansa ya kai shi ga har ya butulcewa ni'iman da Allah ya yi masa. Shi yasa malam sarauta yana sa mutum halaka fa. Lokacin da aka ce wannan shugaban kasa ne, lokacin da aka ce wannan gwamna ne, ana buga maka jiniya sai ka ji wani gingirin gin. Ka gane ne ka? Saboda in ka yi umarni kamar daga sama a sauko, yanzu za a yi maka da'a. Ko ba shi ba ne? In ka hana yanzu za a hannu, yanzu za a ce to an sa kofi ba mai fita sai kofi zai yiwu. Kaga ai ka samu wani iko. To wannan ne shi yake sa mutum ya ji wani iri, ya yi gingirin, sai ya fara sa rigan Ubangiji, sai na gani cewa zai iya yayi komai, zai iya ya wulaƙanta kowa, ko zai iya ya ci mutuncin kowa, ko zai iya ya sa ai ta sadan rayuwa. Ka bayan zan ce ko? Ala zalika, a bisa haka, wa huwa namuruzu. Wala an yi kafirai fa a duniya. Shi yasa yanzu muka faɗa la ikraha fi din, kai aikata duk abin da kake so. Yanzu ina namuruzu ba tarihin sa muke karantawa ba, wata rana kai ma tarihin ka za karanta. Abu zan ce ko? Izu badalun min al-hajj qala Ibrahimu, iz qala Ibrahim, a yayin da Annabi Ibrahim ya ce lima qalahu, lamma qalahu, a yayin da shi Namruzu ya ce masa man rabbuka allazi tad'una ilayhi. Ko ba ga wajen ba dan adam mai rigima fa. Yanzu wai yana sa'in sada Ubangiji, kai Musa zo mana, a Annabi Ibrahim zo mana, wai waye ne Ubangijinka allazi tad'una ilaihi, wanda kake kiran mu mu bi shi mu bauta masa nan waye ne? Da Allah wani rawanin girman kai bai hau kansa ba, ya san ni fa shi ba Allah ba ne. Ba haka shi ma wa Fir'auna yayi wa Annabi Musa ba. Wa ma tilka wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa bainahuma in kuntum muqinina. Qala liman hawlahu hala tastamir. Shin kuna jin abin da yake faɗa nan ko? Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Fir'auna ya ce qala inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun. Ginajo on fa, ginajo on. Wai yana ga wa annabin Allah fa, ya san shi ne ginajon fa. Amma yanzu daɗin mulki ya kwashe shi, ya ce ma shi ana rabbukumul a'la. To yanzu shi ma da muruzun kuma da Allah ya tashi halaka su ba a cikin kankanin abu Allah ya halaka shi nan muruzun nan ba ƙarshe ba sauro ne ya halaka shi. Kada korobe ya wanda duk Allah ta kaga ba wuce sauro ya halaka ka ba. Shi ko wannan kuma duk Allah ta kasa bai wuce ruwa ya halaka shi ba. Amma zan ce ko sai Annabi Ibrahim sarkin haƙuri. Kai annabawa akwai haƙuri. A to in kai miro ne ba zabga maka ashar ba. Ka tambaye ni wai wani Allah wanda kake kira mu nan wai waye ne shi? Man rabbuka allazi tad'una ilayhi? Rabbi allazi yuhyi wa yumiit. La ilaha illallah wa sallallahu sallallahu. Ubangiji na shine yake kashewa, shi yake rayawa. Amma yana da wajihi guda biyu. Zaka iya kace ay yahlukul hayata wal mauta. Shi Ubangiji nan shine wanda ya halicci rayuwa kuma shi ya halicci mutuwa. Fil ajisadi, a cikin jukkunan mutane. Kawai zancen ko? To da Allah ai wannan tambaya ce ai mai ma'ana ai ko? Ubangiji na kake tambaya? Eh, Ubangiji na shi yake rayawa, shi yake kashewa. Kala sai na muruzu ya ce a wannan kam ai abu mai sauƙi ne, ni ma ina yi.
Ya ce shi ma yana yi. Kala huwa ana uhuyi wa umitu. A wannan simple issue. Wanda ya ce ni ma ina rayawa, ni ma ina kashewa. Bil katli, da kisa, wal afwi anhu, da kuma da yi wa mutum rangwame. Wa da abi rajulaini, sai ya kira mutane guda biyu. Fakatala ahadahuma, sai ya kashe ɗaya. Wa taraka al-akhar, sai ya bar ɗayan. Ya ce to ba gani ni ma na kashe kuma gashi na raya wannan. A gane ko? Amma Annabi Ibrahim ya ga ya burge ni. Ni haka nake zo munazara. Falamma ra'ahu gabiyan, da Annabi Ibrahim ya fahimci shi lamarzu wawa ne, sai ya fito masa ta bayan gida. Amma da ko sai ya fito masa ta wata ƙofar da bai sani ba. In ka san wata baka san wata ba. To shi yasa in za ka yi munazara ka gane da wa kake magana. Shi yasa akidar da na ɗauko shi yasa ba a tare ni. Wani irin goron gayya ne ban aika ba. Saboda ni in ka ce mun ni dan bidiyar zai ce aka rakalla da girman kujeranka zo kai din in tabbata ka tabbata dan sunna tukun. Ya za ka yi kare na mun hankali ka ce mun dan bidiya dan ina addu'a bayan sallah ko ina maulidi? To kai yanzu tafsirin da kake yi a cikin watan Ramadan, wannan tsarin da muke yi annabi bai yi ba. To bidiya ba duk ba ɗaya ba ne? Kungiyan da kake intisabi da shi annabi bai san da shi ba, ni ma na girmi kungiyanka. To aka rawa Allah, to ya za ka raina mun hankali ka ce mun ni dan bidiya? Ka gane ko? A wannan sai ka raina mun hankali ne. Ka gane ko? To saboda haka sai Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya fito masa da ta wata ƙofa. Kala Ibrahimu muntakilan ila hujjati awdahu minha, sai ya bar wannan hujja tashi, rabbi allazi yuhyi wa yumitu din, sai ya komo wata hujja mafi bayyana mai rikitarwa. Sai ya ce fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghribi fa buhita allazi kafara. Tada korobe wa ya ga masa Borno gaba take ka bar zance ko? Sai ya ce Annabi Ibrahim ya ce to na ji kai ma kana rayawa, kai ma kana kashewa, haka ne? Ai jama'a kuma suna kallo. Sai Allah ya ce to amma ni ubangijin nan nawa da nake kiran ku ku zo ku bauta masa, ya ti bi shamsi min al-mashriqi, shi yake zuwa da rana daga gabar, ya hudo da shi ullu ya fito, ya zo ya kara haske har ya je ya faɗi. To yanzu mukabilin wannan yanzu, tunda ni Allah na daga can yake fito da shi, kai kuma na maruzu Husaini ka bullo mana shi ta yamma. Kada bai da zancen ya ce kai kuma a matsayinka na Allah Lamaruzu ka fito mana naka ranan daga yamma. Lalazi Allah da kansa ya ce fa buhitan lazi kamar shi wannan wanda ya kafirta, fa buhita ai ta hanyar gaba ɗaya ya rikice, wadda kisha ya ɗimauce, ya kasa ma mai zai ce. Ai halatin mi, ai warki ma wani ya samu. Abu yanzu zance ko? Sai ce to wallahu la yahdi alqawma zalimin, Allah ba zai shiryar da jama'a waɗanda suka riga suka zalunci kawunansu ba. Shi yasa bil kufuri da kafirci, wanda ya riga ya sake hanya ba, to wallahi sai dai kai haƙuri. Shi yasa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Saboda ga duk abin da mutum zai yi, idan mutum ya kangare, bar shi, akwai zabaniyawa, akwai wanda zai koya musu. Kuma kamar yadda na faɗa, shi yasa Allah yayi aljanna, shi yasa yayi wuta. Kuma tun a duniyan sai ya nuna ga aikin ma 'yan wuta, ga aiki irin na 'yan aljanna. To saboda ka idan mutum yana ta ya zaba wa kansa yayi aikin mutane 'yan wuta, sai ka bar shi.
Wai in mutum ya ce zai haɗiye takobi, in ya ce zai haɗiye gatari, sai ka riƙe masa kotan saboda ya samu daɗin haɗewa. Ka bar zancen ko? Saboda haka duk wasu fasadi da iskancin da yanzu a zamanin nan ke a social media, a TikTok, a waye kaza kaza kaza, ka rabu da su. A cikin su ɗin nawa suna cikin wannan gararin rana ɗaya aka wayi gari ba su. Kar ma mu je nesa. A cikin su ɗin, a wane mai kaza, wane mai kaza, wane kaza, kawai sai ji an yi yayi accident ya mutu, an kwana da shi baya nan. Yan fim ɗin nawa suka mutu? Ba barawar haka ne ba, daso ta mutu, ko ba haka ba ne? Ba shine duniya ba ta kwanta ba tashi da ita ba. Eh, ba irin mutuwa ma, mutuwa ta fujuwa ta lokaci ɗaya, ta rana ɗaya. Eh, baka ɗan makinsa ka yi istighfari ba. To saboda haka irin wannan ita ce rayuwan. Saboda haka samari mu abin da muke gaya muku, idan kuna so ku bi iyayenku dai ba irin wannan halin suke ba. Wani duk fusaran da zaka shiga kai social media, abin da wato ba sa ganewa guda ɗaya shine, da Allah, wannan abin da kake fitowa ka nuna na fusara a duniya, da ya aka yi ne kai aka samo ka? Wai ni kamar wai kamar wani abu sabo ya ɗauka ba. A in sabo ne ba, wannan abin da kake tallatawan ba shine iyayenka suka shiga ɗaki suka yi aka haife ka ba? Ko an jefo ka ne ta sama? To ashe ba wani abu sabo da ka zo da shi. Kawai abin da yake akwai alhaya'u minal iman, kunya yana daga imani. Iyayenka suna da imani, ba su fito kan titi sun yi iskanci sun haife ka ba. Aka je aka auro uwarka, aka biya sadaki, aka ɗauko ta, aka zo aka shiga ɗaki aka rufe. Watakila ba sai da suka kashe wuta saboda suna da kunya. Kai kuma kace kai ɗan iska ne, baka da kunya, shi yasa zaka fito ka faɗi duk kalmar da kake so. Zaka fito a to akwai wani abu da sabo da ka zo da shi. Yanzu ba kwana uku da na dukka maganan jima'in ba har Allah ya nuna mana, ya gaya mana yadda za mu yi ba. Nisa'ukum harsun lakum fatu harsakum annashi'tum, duk ba mu sani ba a karanta ba. In kana so ka zai wa iyalanka a saye ko a zaune ko a kishingide ko a toilet ko a kitchen ko a ɗaki ko ina, ba littafi maka karanta ba. Domin akwai wani abu sabo da ka zo da shi? A iya kai ɗan iska ne kawai, kai fusararre ne. Amma zan je ko? A iyayenka shi wannan shi suka yi a ɗaki suka haife ka. To me ka zo da shi sabo? Ba ka bari ta zancen ba. A sunnar Manzon Allah ya zo yadda za ka kusanci iyalanka, yadda za ka sumbace ta, yadda za ka yi mata romasin, duk addini ba abin da bai zo da shi ba. So saboda ka in kai fusararre ɗan iska, in ka zo me aka yi? Inna Allah hayyun sittirun, Allah mai kunya ne kuma mai suturtawa ne. Shi yasa ba a yadda ka yi aure ba sai kana da gida, dan kai ba dabba ba ne. Amma zan ce ko? Saboda abu ne da bukatan sirri. Ka ji ma yanzu abin da Allah yake cewa aula mastumun nisa'a. Ka ji yadda Allah ya rufe magana. In kuka shafi mace, me ma'anan shafan a wajen? Ba jima'i ake nufi ba. To in dai Allah zai ɓoye ya ji kunya, kai kuma dan tantiri sha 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 kawai sai ka fito ka Kano kana albayyana alfahasha, ko ka fito da siraici kana ta maganganun basa a social media, shikenan wannan bidiyon kuma hujja ne. Kai da kanka ka kafa wa kanka hujja, ‘ya'yanka su tashi su gani ga irin fisaran da kake yi. Me ka barwa bayanka? Da iyayenka haka suka yi da sun zama mutanen kirki. To saboda ka yan uwa musulmi, wallahi tallahi kirkin nan fa riga ce, riga ce. Rashin kirkin riga ne, kirki riga ne, rashin kirki riga ne. Kun fahimci wannan karatu? Ma'ana yanzu ba rigan kamala muka saba muka zo muka yi tafsiri. To in Allah ya batar mutum ya so, sai in ka cire wannan rigar, to ba iskancin da kuma ba za ka yi ba. Ba mutum ne dan uwanka ba wanda yake ai kai ka zaba wa kanka kirki ne saboda Allah yana son mutanen kirki. Ko ba haka ba ne? Wancan ma riga ne.
Ka fahimta ko? In ka ɗauka ka sawa kanka sai da ce ka amma wane bai kyauta ba. Ya za yi wane muna kallon sa mutum kirki, malam kaza kaza yayi haka, ko ba haka ba ne? Saboda ka riga ce, in ka tube ka sa marar mutunci sai ka sa. Saboda ka wannan abun da muke samarinmu, mu ji tsoron Allah. Yau aka ce sace-sace samari ne, in aka ce alfasha samari ne, wannan duka ba inda ake zai kai mu. Mu zo mu bauta wa Allah. Wai kuma wai ko kuma mutum wai ya zaba kansa, wai shi kawai ya sa mutane dariya a TikTok, wai wannan shi kuma shi abin da ya zaba kansa. Sinanne ne, in ji manzon Allah. Duk mutum da yake shi burinsa kawai abin da ya saba wai ya sa mutane dariya, to sinanne ne, a hadisi ya zo akan wannan. Saboda haka in zaka shiga TikTok, ka yi abin da zai amfane ka, zai amfani al'umma, wanda ko bayan ka mutu za a yi maka addu'a. A gane ko? Za gani akwai wasu samari, akwai 'yan mata, akwai wata yarinya tana burge ni. In dai ka ganta a TikTok, to tana karanta hadisin manzon Allah ne. To da Allah bata zaba wa kanta abin kirki ba? Ita ma inda tana so din, ai za ta zaba wa kanta irin na wayancan naka, wasu a ce kansu a buɗe yake, ko ta sa brazier ta ma a waje, ko waye waye, duk ai za ta iya ta yi. Eh, ke ma baki fita da komai ba, ita mata bata fiki da komai ba, amma dai ita ta zaba wa kanta mutunci, ke kuma kin zaba wa kanki rashin mutunci. سبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد شابا زكيا، اللهم صل على محمد كهلا مرضيا، اللهم صل على محمد منذ كان في المهد صبيا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أكرمك الله، بسم الله.